Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara jihar Kano a ranar Litinin mai zuwa domin karɓar Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Za a gudanar da babban taron karɓar gwamnan ne a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata, inda ake sa ran mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da wasu gwamnoni na APC za su halarci taron. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ne ya bayyana cewa taron zai zama wata muhimmiyar alama ta ƙarfafa jam'iyyar a yankin Arewa maso Yamma, musamman a Kano wadda ake ɗauka a matsayin muhimmiyar cibiyar siyasa ta Najeriya. Ya ce an kammala shirye-shirye domin ganin an gudanar da bikin cikin tsari, inda aka kafa kwamitoci daban-daban da za su kula da tsaro, wurin taro, yaɗa labarai, lafiya da kuma jan hankalin jama'a domin halartar taron. Jam'iyyar APC ta ce wannan taro zai ƙara mata ƙarfi da tasiri a Kano har ma da yankin Arewa baki ɗaya.